نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan haka, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala wanda ya haɗa mu a wannan masallacin na Ibn Baz rahimahullah don ci gaba da karatun da muka saba a cikin wannan littafai na tauhidi ƙarƙashin ƙungiyar Ihya Sunna. Ƙarƙashin ƙungiyar Ihya Sunna kenan. Mun ɗauka hutu na azumi wadda ba mu koma ba sai yau da ikon Allah subhanahu wa ta'ala da ganin damarsa. To muna cikin wannan littafin na Nawaqid al-Islam ko Sharh Nawaqid al-Islam, bayani takaitacce akan ayyukan da suke tubar daga mutum daga musuluncinsa. Mutum ya musulunta, to akwai wasu ayyuka wadda zai aikata su tubar da shi ga musulunci. Ya zama cewa yana sallah amma ba musulmi ba ne, yana azumi wahala ce kawai ke sha ta banza kawai, yana tsammani cewa shi musulmi ne amma ashe ba haka ba ne, ayyukansa a banza suke ta tafiya saboda wannan ayyukan da ya aikata wadda suke tubar da shi daga musuluncinsa. To Malam Muhammad bin Abdul Wahab ya jeranta mana su guda 10 manya. Ya fara daga shirku billah, ashirku billahi ta'ala, yin shirka da Allah subhanahu wa ta'ala, an taj'ala bainaka wa baina an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, ka sanya ma Allah subhanahu wa ta'ala abokin tarayya, alhali cewa Allah subhanahu wa ta'ala shine mahaliccinka. Wannan ita ce shirka, ka haɗa Allah subhanahu wa ta'ala da wani Allah can daban. To ko da kana musulunci, ko da kai musulmi ne, to sunanka ba musulmi ba. Ko da kana sallah, sallah kawai ba ta amfani. Ko da kana ce la ilaha illallah ba ta ma amfani, ka warware ta saboda ka yi shirka. Saboda faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malu. Inda sun shirka annabawa, ba ma kai ba, wannan Allah subhanahu wa ta'ala annabawa haike ma ka shaidi da ya jeranta su, yayyabe su annabawa, ya nuna matsayinsu, sai ce walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Inda za su sake su yi shirka da Allah subhanahu ta'ala, da duk abin da suka aikata ya rushe. To balantana ni, balantana kai, balantana mu. To akwai cikin musulmi wanda suke shirka da Allah subhanahu ta'ala. Idan ba gane shirka shine bautata ma wani Allah can daban ta hanyar abubuwan bauta, bautata ma kabarai. Akwai musulmi da suke bautata ma kabarai. Da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Yahuda inqasamat ila 71 firqatan, wan nasara inqasamat ila 72 firqatan, wa satanqasimu hadhihi al-umma ila 73 firqa, kulluha fi an-nari illa wahida. Yahuda suka gabata suka su kashi-kashi har 71. Nasaru ma Kirista ma sun kasu kashi-kashi har 72. To wannan al'umman musulmi, al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, musulmi ake nihi, ba a sa Yahuda a ciki ba, a sa Kirista a ciki ba, al'umman musulmi ake nihi. To za ta kasu firqa firqa, kashi kashi har 73. Annabi ce kulluha fin nar, gaba ɗayansu a cikin wuta, ‘yan wuta ne, Gaba ɗayansu ‘yan wuta ne. To daga cikin waɗannan ‘yan wutan akwai wanda suke da'awan musulunci amma mushrikai, su ne mana farko. Suna da'awan musulunci amma suna bautata ma kabari, suna da'awan musulunci amma suna tsahi, ba wanda yake su iya tsahi. Ka same su a cikin musulmi ko baka samu su? Dubunnai, su ma sun kahi yawa. Da wannan mushrikai bai kamata maka sunanta musu sunan musulunci, ka ɗauka sunan musulunci ka ba su, ka danganta musu ko ka jingina musu, ka ce wai su musulmi ne, ‘yan uwanmu ne musulmi. Wannan rashin sanin aqida shi yake mu ga wannan matsala. Rashin sanin aqida ta musulunci tatacciya shi yake mu ga wannan matsala. Ka ga musulmi kawai dan ya da'awar musulunci kawai ka ce mishi musulmi ne, a'a, ka ga ayyukan da ke aikata mana. Idan haka ne, mu koma zamanin annabi, munafukai sallah ce ba su yi, masallacin ne ba sa zuwa, taron musulmi ne ba sa zuwa, zuwa suke, amma musulmi ne. Musulmi ne ko musulmi ba? Musulmi ba ne, munafukai ne. Shugabansa Abdullahi bin Ubay bin Salul cikin musulmi yake kullum. Zaman shi a cikin musulmi ya yi yawa zaman shi a cikin kafiran. Kullum tare da musulmin yake, amma munafiki ne. Sallah yake ko bai sallah? Amma sallar shi ta sa an ce musulmi ne? Ba ta sa ba. La ilaha illallah in ta yake kenan, shi ma ya da'awa musulunci ko da'awa shi ta musulunci shi ma. To yanzu akwai irin waɗannan musulmi, jabbun musulmi wanda suke cikin musulmi a yanzu, suna da'awan kawunan su musulmi ne, amma dai ba musulmi ba ne ba. To irin wanda bai gane aqida ba sai ya ce a zo a tai tare. Bai kamata ana samun saɓani ba. Saɓani ya hika yi shirka, saɓani ya hika bauta ta ma kabari wanda bai cancanta a bauta ta mishi. Saɓanin ya wuce ka ce ka allanta da Aliyu, ka allanta da Hussein. Yi ba abin da suke suna allanta da Aliyu, su allanta da wa Hussein. Ya Hussein, wa ke ce ya Hussein? An san kowa ke ce ya Hussein. Ka san me ma'ana ya Hussein? Ka ce wanda yake ce ya Hussein shi musulmi ne, ala dole sai ka kama mishi idan ana yaƙin shi, sai ka mai addu'a. To baka gane kowa ya wannan mutum. Ya Hussein, wanda ke ce ya Fatima, ya Hussein, istighasa ce ke hada ya da Hussein da Fatima. Addu'a ce suke, roƙon su ne suke, ya Hussein, ya Fatima, ya Ali. Amma duk da wani suna da'awar musulunci, an ma su sa ma garin su dole jamhuriyar Iraniya al-Islamiyya, wai jamhuriyar ta musulunci ta Iran. Wanda da baki da'awa da baki ke tabbas, yadda Abdullah bin Ubay bin Salul ya zo ya ce ashhadu innaka la rasulullah, ko yadda munafikai suke cewa idza ja'a al munafiqun qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahi ya'lamu innaka la rasul wallahi yashhadu innal munafiqina lakazibun. To su ma lakazibuna ne, ƙarya ce kawai suke, ba wani musulunci a cikin zukatansu. Da'awa ce kai, mu ayyukan ka za mu gani, ba ruwan da da'awar taka, aikin ka za mu gani. Ba kace musulmi ba, to ka shin huda wani mai aikin naka? Bauta ta ma kabari shine aikin ka, shine musuluncin? Ya Hussein shine musuluncin? Ya Fatima shine musuluncin? To kaga aikin ka ya saba wa mi da'awar taka. Yanke da kanka warware mi musuluncin naka, ba musulunci ba. To rashin sanin aqida, tatacciyar aqida, shi yake ga musulmi yau suna tsammanin cewa waɗannan mutane suke bauta ta makabari, waɗannan mutane da suke ce ya Hussein, ya Fatima, su allantar da su, to wai su ma musulmi ne, dole sai an agaza musu, dole sai an tsaya bayan su. Kuma idan ka bi tarihi, ka bincika tarihi, ba su ma komai, ba su ma musulunci komai ba. Wallahi idan ka bincika tarihi, waɗannan mutanen ba su ma musulunci komai ba. Ba wani ci gaba da suka kawo na musulunci, kuma babu ci gaba da za su kawo na musulunci har ila yawmil qiyamah. Ni na faɗi ma rantsuwa ba, idan kai ba za ka yi kafara. Ba wani ci gaba da za su kawo musulunci, bal sai ne su cutar da shi, su na ƙasar da shi yadda suka saba. Dole Abbasiyya wa na ƙasar da ita ba su ba. Ka san dole Abbasiyya Ba dole wadda ta ma musulunci aiki da hidima kamar dole Abbasiyya. Zamanin Abbasiyya aka manyan manyan malamai, a yau su suna adawa da waɗannan malamai. Malaman mazahiba gaba ɗayansu a zamanin Abbasiyya aka yi su. Imam Abu Hanifa, bari ma in gama tarihin dole Abbasiyya ta fara. Ta fara ne shekarar 132 na hijira, 132 har zuwa 556. Su suka kawo ƙarshen ta 'yan shi'a ken. Su suka 520 da nawa? Da shidda, da 56. To ka ɗauka cikin wannan zamani daga 132, Imam Abu Hanifa ya rasu ne a 150, yana cikin ta ko bai ciki? Imam Malik ya rasu ne 179, yana cikin ko bai ciki? Imam Malik adawa suke da shi. Imam Abu Hanifa, Shafi'i ya rasu ne 204, yana cikin ko bai ciki? Imam Ahmad bin Hanbal ya rasu 241, yana cikin ko bai ciki? To a lokacin aka wallafa, aka samu ashabul mazahiba guda hudun nan, bugu da ƙari ga Bukhari ga Muslim. Bukhari ya rasu 258, yana ciki ko bai ciki? Muslim ma kusan haka. Su Nasa'i, Ibn Majah, Abu Dawud, dukansu a wannan zamanin suka rayu. Duk manyan manyan malamai, har na tafsiri ma Ibn Kasir, a wancan zamanin suka rayu, a kusan wannan zamanin suka rayu. Da tabi'in babba, manyan manyan tabi'in wanda ba wa'annan su suka shahara. To su suka wallafa littattafai na musulunci. A lokacin aka samu musulunci ya bunƙasa sosai. To su saboda makircin sosai suka kawo ƙarshen ta. Ta yaya suka kawo ƙarshen wannan dola ta Abbasiyya? Na'am, kafin masu kashe, makirci suka kulla, ai ba su suka kashe ba, taimaka ma kafirai, sai kafirai suka jawo. Sun ja kafirai yadda yau aka ja Amurka ta je ta musu bannan, wanda su Allah subhanahu wa ta'ala shi ya kaddara wannan abun. Kan maka yi tsammani cewa niyan wani ne, a Allah subhanahu wa ta'ala shi ya kaddara. Dama idan baka ji ka ƙi ji, Allah sai ɗauka ya sallatul kuffar, ya ɗauka kafirai su ci galaba a kanka, su musguna ma. Ba azaba zai turo ma da tsawa ba, a ta hanyar kafirai zai ma azaba. Yau Allah subhanahu wa ta'ala ya yi runduna gare shi. Ashabul fil ta mi aka musu azaba? Ashabul fil fa arsala alaihim tayran ababil, tayran ababil. To yau su wa'ancan kuma fa arsala alaihim, su wa'ancan mutane da kuka sani, dan su gana musu azaba, dan kafircin da suke yi da musguna ma musuluncin da suke yi wanda ba a sani ba. To dole Abbasiyya yadda su kawo ƙarshenta, ƙarshen ƙarshen dole Abbasiyya, su 'yan Shi'a da kansu dama ko ina suke, abu biyu suke takama da shi: kasuwanci, su riƙe muku kasuwancin naku, da kuma matsayi a cikin gwamnati. Suna son wannan abubuwan, matsayi a cikin gwamnati, su shiga gwamnati a dama da su don su samu matsayi. To sun shiga cikin gwamnati an dama da su a lokaci, har ma sun samu ne matsayi na wizara, matsayin minista ko premier minister lokacin na ƙarshen zamanin Abbasiyya, Ibn Alqami ake ce mishi, Alwazir Ibn Alqami, ɗan Shi'a ne. To wannan wazir shi ka ƙarshen dole Abbasiyya ke. Ta wani hanya? Ta hanya waɗannan Tatar Mongol. Tatar ake ce musu Mongol, yanzu ma ko Mongolia can suke, kusan shin take. To wannan dole ayi da daddiya ce, tun wancan zamani akwai ta, akwai waɗannan mutane masu faɗin huskan nan da ƙananan idanuwa, mugaye a wajen yaƙi. To idan wannan mutumin dawa shi minista na waje ko minista na waje kharijiyya aka sanya shi, shi minista na wanda ke kula da harkokin waje. To idan ya je wajensu, me yake ce musu? Ya ce musulmi sun rauni, ku za ku ƙwace musu mulki. Dama shi ba musulmi ba ne, ɗan Shi'a ne. Idan ya je wajensu sai ya faɗi musu, ya ce waɗannan mutane sun rauni yanzu, ba su da kayan yaƙi, ku zo ku yaƙe su, ku ƙwace musu wannan mulki. Idan ya zo wajen musulmi kuma me yake musu? Wa'ancan sun musulunta, wa'ancan kafiran gaba ɗayan sun musulunta, sun zama ƴan uwanku yanzu, Yanzu ko ƴan uwan juna babu yaƙi tsakanin ku da su. Haka ke ce musu. Kagan ɓannan da yi, makirci da ya ƙulla kenan. To su musulmi tunda sun ji labari cewa waɗancan mutane sun musulunta, ai ba su ɗauka wani mataki ko? Suna kwance ga wasu labari, aka kawo musu farmaki. Su wa'ancan suka shige su da yaƙi, suka kashe musulmin gaba ɗaya. Lokacin aka ce nahar Dijla kin ko Furat ne, tafkin nan wanda yake can Iraki, gaba ɗaya sai da ya cika da shi. Littafai wanda aka wallafa, manyan littafai, wasu ba su shiga, ba su samu shiga hannayen musulmi a yau. Duk an ɗauka su an zubda su a cikin wannan tafkin sun tafi. Tafkin aka ce saboda ana jefa gawakin musulmi a ciki, sai da shi ya zama ya jawur saboda shi. Amma daɗinta shi ma bai sha ba, shi wannan mutum ɗan shi mai makircin ɗan shi an shi ma kashe shi aka yi, an gama da shi. Da sun zo ai ba su san shi ba, shi ma gama da shi. To a lokacin aka kawo ƙarshen dole Abbasiyya. To su suka kawo wani makirci, su suka agaza ma kafirai akan mi, akan musulmi. Nan da ba jima ba ga Saddam Hussein, shi a wajen Saddam Hussein dan sunna ne, cikakke dan sunna ne. Adawa suke da shi, ma adawa yake da su, ya musguna musu, ya ba su wahala a Iraki. Lokacin a Iraki dan shi bai isa yi magana ba, bai isa ya ɗaga kai ba lokacinsa. Amurka wa taimaka ma Amurka ta kawo ƙarshen mulkin Saddam Hussein? Su ne 'yan Shi'a. Gabansu suna tsaye aka rataye Saddam Hussein ranar sallar layya. Musulmi za a ma wannan abu? Ranar sallar layya suka zo suka layya da shi. Shi Saddam Hussein ɗin Shi'a suka layya da shi, ba Amurka ba ce. Amurka zaka kawo wannan tunani ran sallar layya a zo a shaƙe mutum? To su suna tsaye a gabansu aka wannan abu. Yawwa, su suka shari'a da kansu, aka ba su mulki a hannunsu, suka musguna ma ɗan sunna a Iraki. Dan shi aka samu Da'ish ta hito mana. Da'ish kawai zahin zuciya ne ya sa suka zama Da'ish. Ai ba khawarij ba ne asalinsu. An zo an kashe ma uba, an kashe ma ɗa, an kashe ma ƴan uwa, to me ya zaka? Ke ma ba fashewa zaka yi? Sai da a mutu. To shi dan shi aka samu ƴan khawarij waɗannan wanda suke zagi, wanda suka fita ƙarƙashin shugabanni. To ƴan Shi'a suka sabbaba wannan hitan. Su fansa ce suka tashi su ɗauka, ba su yarda da ƴan Shi'a ba na Iraki, kuma ba su yarda da duk wanda ya taimaka an kawo musu farmaki ƙasashen Laraban nan. To wannan abun, wannan zahin zuciya shi ke su ga wannan abu. To wannan su ne 'yan Shi'a idan muka san su, ba su da aƙida ko kaɗan. To dan shi idan baka san aƙida ba, sai ke tsammanin cewa duk musulmin da ya da'awan musulunci da baki ya ce shi musulmi ne, to naka ne. A'a, ba haka ba ne. Annabi dama ya riga ya faɗi mana: وستنقسم هذه الأمة إلى 73 فرقة. Wannan al'umma za ta kasu kashi kashi har 73. Yace kulluha fin nar, gaba ɗayan su ƴan wuta ne. Sai ce illa wahida, sai guda ɗaya takkau. Wace ce wannan ɗayan? Aha, sai ce man kana ma ana alaihi wa ashabi, ko wanda ya riko da abin da nake a kansa, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ashabi da sahabbai, na aqida, na addini, na manhaj. Wannan su ne kawai sun kuɓuta daga wutan jahannam. To rashin sanin aqida sai yake musulmi cewa idan an taɓa wani musulmi daga ciki wanda ya da'awar musulunci, ya tsammani cewa musulmi ne, kake tsammani cewa musulmi ne, kuma bai kawo ma musulunci komai in ba na ƙasa ba da ci baya. Mutane har su tattauna suke cewa ita Amurka in ba don Iran ba da yanzu ta gama da ƙasashen Laraba. Ba zancen nan ba ne, ta iya gama da su. Iran tana nan, Iran bai za ta musu? To muna cikin nawaqil Islam, ko mu shiga wannan zancen yana da faɗi sosai. Al'awwal, na farko sai ce ashirku fi ibadatillah, ka yi shirka, duk wanda ya shirka ko ya tsayi ba dan uwanka ba ne, mushriki ne.
Ya ridda kenan, musulunci shawarware. Mu yi bayani akan wannan gaba ko? Sai ya ce wa minhu az-zabah li ghayri Allah. Daga cikin wannan abun, daga cikin shirka, sai ya ɗauko misali guda, sai ya ce yanka, kama wani abu yanka can wanda ba Allah subhanahu wataala ba, kama aljanni yanka ko kabari, ka je wajen kabari ka yanka. Wannan wanda suke tsahi matsaha su suke wannan abu, to shirka ce mai zaman kanta, kafirci ne, ka warware addinin ka samsam, ka yi shirka da Allah subhanahu wataala. Na biyu, man ja'ala bainahu wa bain Allah wasa'ita yad'uhu wa yas'aluhu wa yatawakkal alayhi kafara ijma'an. Duk wanda zai sanya tsakanin shi ya dafa waɗansu mutane, sanya waɗansu mutane tsakanin shi da Allah subhanahu wataala, wanda zai bautata musu dan su ya samu wai kusanci zuwa ga Allah ta hanyar su, amma yana bautata musu, ya dogara a kansu. Akwai da suke haka a cikin musulmi, to sun kafirci. Allah bai so ka sanya wa'ansu tsakanin wani tsakanin ka da shi, wai yanda zaka bautata mishi dan ka samu kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wannan tunanin na kafirai na da, idan aka tambaye su me yasa kuke bauta ma gumaka, sai shi muna so kawai su kusantar da mu zuwa ga Allah subhanahu wataala, kusanci ne muke so ta hanyar su. Allah kuma subhanahu wataala bai ce kai haka ba, ya ce kawai idan zaka bautata mishi, ka bautata mishi kai tsaye kawai, kai tsaye zaka bautata mishi. Idan zaka addu'a ka daga hannu, fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an, ni ina kusa in ji Allah subhanahu wataala, zan karɓi kira mai kira idan ya kira ni, in ji Allah subhanahu wataala. Bai ce ka sanya wani ba ka bautata mishi dan ka samu kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala, ba ya haka. Wannan kafirci ne mai zaman kanshi. Wannan shi ne na biyu ko a takeice. Na uku, don mun yi so memeci ne muke, man lam yukaffir al mushriki aw shakka fi kufrihim aw sahha mazhabahum kafara ijma'. Duk wanda bai kafirta da mushrikai ba, duk wanda ya kasa ce mushrikai kafirai, yake ce a'a wa'annan mushrikai wanda suke bauta ma kabarin ƴan uwanmu ne musulmi, tunda suna zuwa masallacin mu suna sallah, sallah kaɗai ba ta sa ka zama musulmi. Ka warware sallar ka ta hanyar mi bauta ta ma wani abu can daban wanda ba Allah ba subhanahu ta'ala. Ka ɓata sallar taka ta hanyar yin tsayi, to ka zama mushriki. To duk wanda bai kafir da mushriki ba, shi mushriki asalin shi ne kafiri ne. Duk wanda ya shirka kafiri ne. To duk wanda ka kafir da shi, wa kafir da shi? Allah subhanahu ta'ala. To dole duk wanda Allah subhanahu ta'ala ya kafir da shi, dole ke ma ka kafirtar da shi. Ma da yake au shakka fi kufri, ko ma shakku da ke a cikin kafircinsa, ko shakku kai ka ce anya wannan tana yi wasu kasance tana Allah ya gafarta musu mushriki. Kai kana ganin aya suktum ga tana tace inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, kuma kana shakku kana shi anya tana yi wa Allah mai tausayi ne, ya tausaya musu ya sa su aljanna. Wutan jahannama mai zahici kuma Allah mai tausayi ne ko? Sai kuma kana ga aya ga tana inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi ko Allah subhanahu wa ta'ala bai gafarta ma wanda ya shirka da shi, wanda ya mutu akan shirka, ke kuma ka zo ka tausaya musu. Da shi duk wanda bai tausaya ma kan shi ba, ba za a tausaya mishi ba. To shi man lam yukaffir mushriki aw shakka, ko ma kai shakku a cikin kafircin mushrikai, matsaha, ɗan bori da wanda suke kama da su, da wannan kafirai ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Idan sun mutu akan wani ba su yi tuba ba ake ni, to sun kafirci. Aw sahaha mazhabahu, ko ya inganta abin da suke kansa, mazhabar tasu ta kafirci, ta shirka, ka ce ba komi, ba mushrikai ba, ai musulmi ne ƴan uwan mutane. Kafara, wannan ma ya kafirci ma Allah subhanahu wa ta'ala. Sai sabo ko sai sabon darasi na huɗu. Na'am, yawwa, na huɗu. Na hudun shine sabon darasi, shine za mu bibiya mai, za mu bi sharhi. Mala yake cewa Muhammad bin Abdul Wahhab, man i'taqada anna ghayra hadi an-nabi sallallahu alaihi wasallam akbar min hadihi. Duk wanda kudirci shine ake so abu ya tabbata cikin zuciyarka, anna ghayra hadi annabi sallallahu alaihi wasallam akbar min hadihi. Wani shari'a, wace shari'a daban, wace doka daban wadda ba ta annabi ba, ta hita annabi. Allah subhanahu wa ta'ala yake ce ko annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi wa khairul huda Hudan nabi sallallahu alaihi wasallam wa khairul hadi, afwan, wa khairul hadi hadi nabi sallallahu alaihi wasallam. Mafi alherin shari'a ko doka ita ce dokan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya zartas. Amma kai sai ke i'tiqadi ka ce wace shari'a ko wace doka ta fi ta Annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo doka ta kisa, a kashe mutum ba tausayi a cikin wannan abu. Gwamma ai wannan mutum wanda ya kisa a sa shi kaso ya shekara 5 a hidda shi. Wannan shine hidacewa da mu da wancan hukuncin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga ka kawo shi yawan dan wacce doka ta hita ka dokai, idan ma an bi ta a hankalce ma ta hita ka. Doka ta Allah ce subhanahu wataala, shine ya halicce ka. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latif al-khabir. Allah subhanahu wataala shi yake sani abin da ya dace da ku, ya dace da mu. To dan shi ka muka qisas, sai to walakum fil qisas hayatun ya ulil albab. A cikin qisasi cewa mutum ya kashe mutum a kashe shi, rayuwar ta ku nan take. Idan kun daina yin shi kenan mutuwan za ku ta yi, babu sai mutuwa kawai za ta zo ta mamaye ku. Amma yau idan mutum ya kashe an kashe shi, ba ta yi wannan dokan ba ta kotun duniya ta hita. Yanzu kotun duniya idan ka zo an yi kisa, wani ya kashe an kashe shi, duniya gaba ɗaya za ta tashi, kafirin gaba ɗaya za su motsa su ce ba a kula da haƙƙin ɗan adam, kamar su sun yi kowa san haƙƙin ɗan adam. Shigantaka shi kawai. Ga su idan sun tashi yin kisa, ga Iran abu da suke zalunci ne, mun san cewa zalunci na, wai ba wanda ya ce Amurka abin take ma Iran ba zalunci ba ne, ba wannan zance ake ba, zalunci take, zalunci ne. Su sun iya zalunci kafirai, amma idan ke za ka yi sai su nuna ma cewa wannan babu ne, bai kamata ba, bai dace ba, babu haƙƙin mutum. Wanzu haƙƙin mutum ne suke kiyaye a Iran, yadda suke rusar da Iran. Ba haƙƙin mutum ɗan adam sun manta wannan haƙƙin, sun aje shi gehe, sun take shi saboda dokar dama tasu ce. Na'am, ba sani ba dama haƙƙin nasu su suka sani, ba haƙƙin adam. Arzikinku na ƙasarku ba haƙƙin kowa ne ba, amma su sun yi so ya zama nasu su cinye kawai. To dokoki Allah subhanahu ta'ala da wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo ta hi ta kowa. Duk wanda zai kudirce cewa doka ta Annabi ko doka ta wani can mutum daban ta hi ta Annabi, sai ci gaba. Aw anna hukma ghairihi ahsan min hukmihi, ko hukunci na wani can daban ya yi hukuncin Annabi. Allah subhanahu wa ta'ala ke ce fala wa rabbika la yu'minu hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. Allah subhanahu wa ta'ala ya rantsa da kansa, fala wa rabbika la yu'minu, ba za su imani, imani ba zai tabbata a cikin zukatansu hatta yuhakkimuka, sai sun zo wajenka sun durkusa sun nemi hukuncin naka a cikin abin da ya shahe su na yau da gobe. Sun ma la yajidu, kuma su koma cewa la yajidu fi anfusihim, ba za su samu komai a cikin zukatansu ba, harash na kunci akan doka ta Annabi wanda yi, akan hukuncin da Annabi yayi, ba su samu wani kunci su ce wannan dokan ba ta yi ba. Kamar ka je kotun duniya yanzu amma hukunci na ƙarhi, ka zo gida ba tare za ka yi ba, ka ce wannan dokan ba ta ma ba ma adalci ba. To ta Annabi idan ka yi haka ka kawo shi. Hatta yuhakkimuka fi ma shajara thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt wa yusallimu taslima, gaba ɗaya su sallama su yarda da hukunci. To dai shi au anna hukma ghairihi ahsan min hukmihi, kuke tsammanin cewa wani hukunci can daban na kotun duniya yayi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kallazi yufaddilu hukm at-tawaghit ala hukmihi, sai ka maka misali kamar wadda yake fifita hukuncin ɗagutu. Ɗagutu shine wadda mi yake hukunci bi ghairi ma anzalallah, ba tare da dokan Allah subhanahu wa ta'ala, shine tagut. Wannan mun karanta shi a cikin usul salasa. Kamar wannan wanda zai fifita hukuncin ɗagutu akan bi hukuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya zo da shi, huwa kafirun, To duk wanda zai aikata wannan abubuwa guda biyun nan ya kafirce ma Allah subhanahu ta'ala, ya kafirce. An gane zancen? To wannan da cikin nau'o'uka na ridda da ka yi su kawai shi ke ka ridda, da ka yi tsammanin cewa wani wace doka ko wace shari'a ta yi dacewa da ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka kafirce. Da ka yi tsammani cewa wani hukunci na duniya ko na kotu misali ya yi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka kafirce. Ko da kana sallah, ko da ka ce la ilaha illallah, ba za su ma amfani, ka warware musulunci ka kai da kanka. Sai sharhi ko sai shi min anwa'ir ridda, ya da cikin nau'uka na ridda al-hukm bi ghairi ma anzala Allah. Daga nan ya fara ayi hukunci da wace doka wadda Allah subhanahu ta'ala bai sabkar da ita ba, doka shi ta duniya kawai ta turawan yamma su suka zo da ita, kuma mu muna hukunci da ita. Amma ma da yake cewa idza i'taqada anna hadha amrun mubahun, idan ya kudice cikin kanshi cewa wannan dokan fa ta halatta, idan yana kamar juge namu na duniya, na Niger misali, dokokin suna yin su ne ba dan sun yarda da su cewa sun yi Qur'ani ba ne, a'a, yin su ne suka haka suka same su, dokar ta duniya kuma haka suka same ta, su ma ta kansu suke. To irin su ba mu kafirta da su, musulmi na hanyar su. Amma idan zai ƙudurce cewa wannan dokan ta kotun tashi ta yi ta Annabi, kamar mun ba da misali dokan kisa ko kaso wannan shekara 5, ina tsammanin cewa idan mutum ya kashe mutum a Nijar, dokar su shekara 5 zai ko haka ko 10 ne, in ma cikin su ɗaya, in ma 5, in ma 10, 10 ne ko yawwa, 10 zuwa 20, mun ɗauka ma 20, shekara 20 ne ko shekara 20. To sai jije ce wannan dokan ta fi ta Annabi ta kisa, ai kisa ta Annabi ce, Qur'ani ya zo da shi, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya zo mana da Qur'ani, shine ake ne shi a dokan musulunci ke kashe sa, inda gangan ka kashe mutum a kashe ka, annafsu bin nafs ko. To sai ka kace wannan dokan na ta shekara 20 gwamma ita da wannan kisa, kisan nan ba tausayi a ciki. To shi me yasa bai tausaya ma dan uwan nan da ya kashe shi? Ka tambaye shi. Eh mana, shi me yasa bai tausaya mai? Kuma na'am, kuma an yi wannan dokan ne saboda a ja ma kunne kai wanda kana da niyya ka kashe dan uwanka gobe kake haka, daina kuma za a yi. Duk wanda ya sata an yanke mai hannu, shi ba zai koma yin sata ba, kuma wani shi zai zama wa'azi akan mi yawwa, wani zai doka darasi a kansa. Kun ga dokoki Allah subhanahu ta'ala sun yi na kowa don shi mahaddacin. Na'am, na'am, inda mun musu shi da mun huta, da kowa ya huta insha Allah. To dan shi ma yake ce idza i'taqada anna hadha amrun mubah, amma idan shi kan ko misali alƙali ko alƙali ya ƙudurce cewa wannan abun ya fi, amma idan ya san cewa ka wannan dokan gwamnati Allah a kanta, ta Allah ta fi ta, amma yin ta muke kawai saboda dole ta tilasta mu yi wannan, ba a kafirta da shi, wannan bai zama kafiri, kamar na musulmi ne gaba ɗayansu. Wa annahu yajuzu an yuhkam bi shari'a, ya halatta a yi hukunci da wace shari'a can daban wadda ba ta Allah ba. Wa yajuz an ko wa annahu yajuz an yuhkam bi shari'a, ya halatta a yi hukunci da shari'a ta Allah. Wa yajuzu an yuhkam bil qawani, kuma ya halatta a yi hukunci da dokokin duniya, suna qawani, da dokokin duniya ya halatta. Yawwa, shi wani ragewa yawwa. To sai ce ya halatta ko ce ya halatta cewa a yi hukuncin da dokokin duniya, su ne kawani alwada'iyya ake ce musu na duniyan nan, dokokin duniya kenan. Wa yaqul, sai ce al-maqsud, manufar tamu gaba ɗaya, hallun niza'at kawai. Mu a nan kotu kawai muna so mu warware bi matsaloli kawai. Ta Allah ita ma warware matsaloli ce, ta mu ma ai warware matsalolin take, duk da warware matsalolin kawai muke so bi. To wannan ya kawo ci ta wannan hanya sai ya mai da su duk ɗaya ne, duk ta su ɗaya, kunnen doki da a'a ba ɗaya ba ne, doka ta Allah ta fi.
Haka ya kamata a matsayinka na musulmi, ko da kai jiji ne a kotu, haka za ka yi. Ka ce dokan Allah ta yi, amma wani tilas ne kawai nake yin ta, ba yanda zan yi. Idan kana son zaman lahiya kenan. Sai shi hallu niza'at, ai matsala kawai warware matsaloli ne kawai muke so mu yi, ai duk ɗaya ne, ta yi su guda, a'a, ta yi su ba ɗaya bace. Wa hadha yahsul bil qawanin, wannan kuma na iya kasance da dokokin namu na duniya, ya iya kasance ko a warware matsaloli ya iya kasance ko ka kashe an kama ka shekara 20, an warware matsalar ko ba a warware ta? A'a, a nan ga take yanke nan, kamar ku dangin nashi ma ko dangin mamucin misali, idan suka ji an kama wannan kaso shikenan za su dan huta. Amma ta Allah ta hi, ba zan ce yanzu bambancin ba, su ne suke cewa haka. Idan mutum ya yi ƙudiri cewa ai warware matsalolin ne kawai ake so ai, dan shi ya mai da su ɗaya, to sai ya ce haka, barawo ne ya sata an kama shi kaso, ai shi ke an biya ka, ba a biya ka ba. Yawwa, shi ne wai a hankalin shi, a fahimtar ta shi, an biya ka kema tunda an sa shi kaso, ya yi kaso, kason da ya yi kason kuɗin naka ne, ko da baka same su ba ne za ka kaɗan warke kaɗan, za ka huce. To sai ɗauka duk ɗaya ne, kuma ba ɗaya ba ne ba alhali. Wa yahsul bi shari'a, kuma na iya kasance ta hanyar shari'a duka. Fal amr mutasawin, duk ɗaya ne ke cewa mutasawin, da ayi hukunci da dokokin Allah subhanahu ta'ala da wa'annan dokokin namu duk ɗaya ne, kunnen doki. To wannan za mu ce shi subhanallah, sarki ya tabbata ga Allah subhanahu ta'ala, a ce wace doka ta yi tashi doka, ba a bata yi ba. Taj'al hukm at-tawaghit misl hukm Allah, misl hukm Allah. Shin kai zaka sanya hukuncin na dagutu na mutane wanda mutum ne ya kirkiro shi, misl hukm Allah, kama hukunci na Allah subhanahu ta'ala? Haka za mu mai wannan tambaya, ya zaka mai da su ɗaya? Ba su daidaitu samsam, ba sa daidaituwa. Yanda sama da ƙasa ba sa daidaituwa, to haka na wannan hukunci ba za su daidaitu. Tahkim shar'a Allah hazi ibada, ibadatu lillah, ibadatu lillah. Kasancewa hukunci, ayi hukunci da shari'a ta Allah subhanahu ta'ala ko da dokokin Allah subhanahu ta'ala, ibada ce mai zaman kanta, bauta ne, lada ake samu a kansa. Na'am, duk wanda ya kafa da dokan Allah subhanahu ta'ala a doron ƙasa, lada yake samu a kanshi. To doka ta wani ya baka samu ladan komai. Wannan ibada ce, bauta ce. Allah subhanahu ta'ala yana so ya bautar da mu ta wannan hanya. Laysa alqasd minhu faqat halu niza'at, ba kawai manufan ba kawai a warware matsalan ba, ba shi kadai ba ne ake so ba, a ana so ku bi mi imtisal li amri Allah ta'ala, ka bi umarni Allah subhanahu ta'ala shi ake so, mu bi umarni gaba ɗaya wani Allah subhanahu ta'ala shi ake so. Sa'an nan a zo akan mi an warware matsala, ba warware matsala kadai ake so a yi ba. Alqasd minhu al'ibadatu bi tahkim shar'a Allah, abota ta ma Allah subhanahu ta'ala ta hanyar mi ayi hukunci da dokokin nasa. Wa tahkim ghairihi shirk, kuma ayi hukunci da wani, hukuncin wani shirka ne a mai zaman kansa. Duk wanda zai baka wace doka ka aikata ta, ka yi ta, shirka ne. Idan ne ka yarda da ita ka aikata ta, shirka ne. Misali zan kawo muku, kana da wani ne shugaba misali, ba a ce malami, misali wanda ya hika ƙarfi misali, ya ce kakka te masallaci, na hana ka, ba za ka te masallaci ba sam, ka ƙara gani ka te masallaci, ke kuma ka bi mai biyayya akan wannan abu, ka yi shirka ko ba ka yi shirka? Ka yi shirka da Allah subhanahu wa ta'ala, shirka ce. To dan shi yake ce ma hukuncin dokoki ma na mutane wani shirka ne mai zaman kanshi, idan muka sani shirka ce mai zaman kanta. Duk wanda zai ce ka yi kaza, aljanni zai hana ka yin sallah, ka bi shi. In ka bi shi ka yi shirka da Allah ko ba ka yi? Ya hana ka wankan janaba, doka ce ta yi shi ba ta Allah ba. Wankan janaba doka ce ta wa? Ta Allah subhanahu wa ta'ala. Amma rashin wankan janaba shi ya hana ka, doka ce ta wa? Ta yi shi shi aljannu. Idan ka yi bi shi, ka yi shirka da Allah subhanahu. To haka nan dokokin mawa'ani, idan ka bi dokoki na duniya ka yi aiki da su, ka yi shirka da Allah subhanahu wa ta'ala. Ka yi imani da su, to ka shirka da Allah subhanahu wa ta'ala, zaka mutu ne akan shirka, akan sunan mushriki. Sai shi wa shirki fi ta'a wa shirki fi hukm, ka yi shirka a cikin biyayya kuma ka yi shirka a cikin hukunci. Sai shi Allah subhanahu wa ta'ala shi am lahum shuraka'u shar'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah.
Ka ce da su suna da wa'ansu abokan tarayya ne wanda suka haɗa su da Allah subhanahu ta'ala. Shar'u lahum min ad-din, sun shar'anta musu a cikin addini ma lam ya'zan bihi Allah, abinda Allah subhanahu ta'ala bai shar'anta ba. Kenan duk abinda Allah subhanahu ta'ala ya shar'anta shi za a yi, ba abinda wani ya shar'anta ba, idan dai bauta ce. Amma idan dokoki na duniya haka wadda ba su da alaƙa da mi bautan Allah subhanahu ta'ala da biyayya Allah subhanahu ta'ala, ba a ce shirka. Kamar shugaba ne tsara muku, kamar yanzu feruj wannan wanda ake, wannan tsari na ƙasa, bin shi shi yayi, wannan ba shirka ba, ai ba bauta ba ne ba. Amma hukunci na kisa, na yanka hannu, wannan bauta ce ta Allah subhanahu ta'ala, ba a barin ta aje ga wace doka can daban, tunda akwai ta gata nan. Amma wannan tsari na ƙasa na cewa idan ka sai mota sai ka mata me ake cewa assurance da su wannan abubuwa, me biyat da su, akwai wani abu kuma ko biyat yawwa da su wannan abubuwan dukansu, wannan doka shi ta ƙasa, dole ka bi. In ka bi ba kai shirka ba, in ka bi ka kyautata. Rashin yin shi rashin kyautata. Eh mana, ka je police ya kama ka kana zagin shi, ka gani kina baka kyautata ba. In ya kama kawai ya ƙwace moto ya keta, shi kenan, kai shiru ka kama bakinka, baka da gaskiya. Kenan baka da gaskiya kawai, ka ba kanka rashin gaskiya yayi da ka ba kan shi rashin gaskiya. Amma yau mutane ba su son gaskiya, da an kama su kawai faɗa suke su ta zagin polisai. Bai kamata ba, doka shi ta ƙasa ka bi ta kawai shi kenan. In baka bi ta kuma, idan hukunci ya hau a kanka, ka yarda da wannan hukuncin ka, ko ka samu yanda idan baka iya, ka samu wanda zai iya hiddo ma motokin ya hiddo ma, shi kenan a zaman lafiya. Amma ka tsaya kana zagin su bai kamata ko kaɗan ba, ka yi laifi kai. Yanzu Allah subhanahu wataala zai kama ka kai da laifi, ba su ba. Sai shi wa in ata'tumuhum innakum la mushrikun. Ƙarshen ayan ko cikin wace aya sai ya ce idan kun ma waɗannan mutanen biyayya, haƙiƙanin kun shirka da Allah subhanahu wataala a cikin dokokin da suka shar'anta muku. Kuma wace aya ke ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah wal masih ibn maryam. Sun riƙe mi ahbarahum, malaman nasu manya manya, malaman Yahuda suna ahbar, wa ruhban masu bauta a cikin Kirista, arbaban abun bauta, min dunillah kuma bayan Allah subhanahu wataala, sun shirka da su. Dan shi Allah subhanahu wataala ya sa musu arbab, alloli suka ɗauka su, su suke musu hukunci, suke tsara musu rayuwar tasu ba tare da mi dokan Allah subhanahu wataala ba. Wal masih ibn maryam, haka nan suka ɗauka masih ibn maryam, shi ma wani Allah ne mai zaman kansa a wajen su, sun yi shirka da Allah subhanahu wataala. Ila qawlihi subhanahu amma yushrikun. Karshen ta dai sai subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah subhanahu wataala dangane da wanda suke shirka da shi. Wannan bai cancanta ba a bi musu biyayya ba. Allah subhanahu wataala shine yake da haƙƙin cewa a mai biyayya. Fasammahu shirkan, sai sunanta ma wannan abun shirka. Kenan bin wace doka daban ba ta Allah ba shirka ce mai zaman kanta. Sai shi fallazi yusawwi baina hukmillah wa hukmi taghut, duk wanda zai daidaita tsakanin hukunci Allah ko doka ta Allah subhanahu ta'ala da hukuncin dagutu. Ai an san dagutu ko? Shine wanda zai kawo doka ta kansa wadda bata Allah subhanahu ta'ala ba. To duk wanda zai daidaita su, gaskiya haƙiƙan ya kafirce ma Allah subhanahu ta'ala. Yace wa taghut al-murad bi kulli hukmin ghayra hukmillah, wannan shine taghut. Duk wace doka da ba doka Allah subhanahu ta'ala ba, dagutu ce, kafirci ne mai zaman kanshi. Balantana idan mutum ya yi imani shi zai kafirci. Ai mu yi bayani akan wannan abu. Bisa sawa'un awa'id badi albadiya, daidai ne da su kasance wannan dokoki ne na sarakuna wanda suke can ƙauyuka, su ma suna da dokokin nasu. Idan ka musu biyayya akan wannan dokokin ka bar na Allah, to ka yi shirka da Allah subhanahu wa ta'ala. Aw anzimatul kuffar, ko mu bi dokoki wanda kafirai suka zo suka tsara mana su, duk shirka ne mai zaman kanshi. Aw qawanin Faransa aw Ingiliz, ko dokoki wanda Faransa ta zo ta tsara mana su a ƙasa, duk ya kamata watsi da su zamu yanda yanzu muka yi watsi da su ta hanyar sojan nasu, to a gaba kuma a yi watsi da dokokin nasu, a ɗauka na Allah subhanahu ta'ala a yi aiki da shi. Aw Ingiliz ko su Ingila misali, aw adat al-qaba'il, ko al'adodi na ƙabila, ka bi su kawai idan suka saba ma dokan shari'a kenan. Akwai wasu al'adodi ba su saba ma shari'a ba, wannan ba laifi a yi su, da ba ibada ba ce ba, wasa ne haka, wannan ba laifi a yi su. Kullu hadha taghut, duk gaba ɗayan wannan abubuwan kafirci ne, shi ne taghut. Wa kaza tahkimul kuhan, haka nan a sa yan bori a gaba, bokaye a gaba, Maida su ne suke shar'anta ma mutane abubuwa, su ce kaza gobe za a yi kaza, wannan kafirci ne. Boka dama aikin su su ce gobe za a yi kaza. Duk wanda ya imani da bokaye misali da abin da suke faɗi mai, to ya kafirci. Rashin sanin tauhidi shi ya ke mu ga bokaye. Yawancin 'yan Nijar, yawancin su sun imani da bokaye da dubu. Boka ya ce ma abin da zai kasance a gaba, ya zo ya ma bugun ƙasa misali, ya ce za ka kasance kaza, za ka yi arziki ko za ka zama président misali, cikin masu neman président, masu neman iko, sai ka yi imani da wannan. Kana hau président sai ka ce dama wancan boka ai ya haɗe mai, ka imani da shi kenan, ka kafirci. Da shi man ata kahinan aw arrafan fasa'alahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Duk wanda zai zo wajen boka, ya te wajen boka ko ya wajen mai bugun ƙasa, mai dubo kenan, kuma ya gaskanta shi, ya ce gaskiya ne abin da ka faɗi min, ko da ya kasance, ya iya kasancewa abun ba zan ci kasancewa ko ba kasance, kakkace ma wajen shi, dama abun Allah ya kaddara shi zai kasance. Bokan idan ya ga maka sai ya zo daidai da abu, sai kai kuma ka ƙara imani da wannan abu, kagan ka kafa shi ma Allah subhanahu ta'ala. Shi yanzu sanin ghaibu ya doka wani ilimi ne ko wani aiki na cikin ayyukan Allah subhanahu ta'ala ya doke ba ma kansa, wanda shine mi sanin al-ghaibu. Sanin al-ghaibu, wa san al-ghaibu ba Allah? Ba wanda ya san al-ghaibu sai Allah subhanahu ta'ala. Amma kai ka zo ka jingina shi zuwa ga wannan boka dan ya faɗi maka yi imani, to ka kafirce. Dan shi wa kaza tahkimu kuhan. Haka nan ka je wajen bokaye kana neman mi, kana tambayan su, kana neman wani hukunci a wajen su. Lokaci yayi? Ah. To, fallazi yaqul, duk wanda zai ce innahuma sawa kafirun. Mala yake cewa duk wanda zai ce dokokin Allah da na annabinsa da na wani can daban wanda zai tsara ma dokar tashi, doka ba ta duniya ba. Haka na gaya muku akwai bambanci kan dokokin wanda ake tsakanin mutane a kotu misali, ba tsarin ƙasa ba. Akwai tsarin ƙasa daban wanda bai shahe bauta ba. Shugaba ya tsara muku wace wani abu, kamar na kawo muku na Feruz da su asiran, wannan ba laifi ba ne, wannan ba ibada bace, wannan dole mu bi su. Amma doka ta Allah subhanahu wataala kace ba ta yi ba, kaman kisa, kaman bulala misali, duk wanda ya zina a mai, to yanzu wanda ya zina ana mai bulala 100, kaga ba a mai me ake mai kuɗi wai ake amsa daga shi saboda rashin hankali misali. Shi kuma wanda aka amsa kuɗi, wanda aka bata ɗiye shi saboda an amsa da ya san mil da wancan an ba shi, sai ya ɗauka wanda ya san mil ya ci daɗi yake ji ha yanzu. Sai ka mil da yanzu ko? To kaji sai ka mil, sai ka mil za a amsa, sai ka mil kin yanzu za ka cinye ta baka san inda ta ba, kuma ɗiyarka an bata ta. To kaji, to ka gan dokokin Allah, wannan dokokin daga can suka zo muna ko daga nan muka kirkira su? Daga can suka zo muna ko? A ba da ne aka yi yau. Ya kamata malam Bahaushe bai kamata ya aiki da wannan dokokin, in dai shi zai kirkira, bai kamata kirkira wannan dokokin ba. Eh mana. Eh. Shi kenan ya natsu, ya gamsu wai. La hawla. Ka gan wannan matsala ne, gobe bai hana kuma a yi, inda sai kan za ta hidda shi sau dubi zai ba da sai kan da shi ne wannan. To fa lazi yaqul innahuma sawa, duk ɗaya ne, to ya kafirci. Kun ga dokokin Allah subhanahu wa ta'ala da dokan mutum wanda ya tsara ba ɗaya ba ne, ko a hankalci ba ɗaya ba ne. Wa ashaddu minhum man yaqul, wanda yayi shi tsananin mai yake cewa, wanda yake cewa innal hukm bighairi ma anzala Allah ahsanu min al-hukm bima anzala Allah. Hukunci da dokokin nan na duniya wadda bature tsara mana su sun yi hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala, wannan ya yi shi makafirci. Wance ya ce daidai ne kunnen doki ne ko wannan kuma sai ya ce a'a, ya fifita dokokin na duniya akan na Allah subhanahu wa ta'ala, wannan ya yi shi kafirci ko kafirci wa matsayi matsayi ne, yanda imani ke matsayi matsayi, kafirci wa matsayi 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 ne. Wani kafiri inda za a sa shi ya yi mai sauƙi da wani kafirin inda za a sa shi, kamar munafikai inda za a saka su ya yi tsanani ko innal munafiqina fi darkil asfal, munafikai suna can ƙasa ƙasa, wuta kuma idan ta yi ƙasa ta yi zahi, aljanna idan ta yi sama kuma ta yi daɗi.
Dan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ce idza sa'altum Allah aljanna fas'aluhu al-firdaus. Idan zaka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya saka aljanna, to ku roƙi firdaus, fa innaha a'la aljanna wa wasl aljanna wa awsat aljanna ko wasl aljanna. Ita ce ƙarshen aljanna kuma ita ce tsakiyan aljanna mai daɗi kenan. To kaji wannan wadda zai ce hukuncin wani can daban ko doka ta wani can daban ta yi ta Allah subhanahu wa ta'ala, wannan ya yi shi kafirci. Wallazi yaqul ko haka ne annas ma yasluh lahum ko haka ne ma yasluh lahum al-yawm illa hadhihi al-anzima. To akwai ma wanda yake cewa yau mutane ba abun da ya dace da su sai wannan dokokin na duniya da aka tsara. Akwai wasu haka suke bariki kawai ya sha musu kai, sun tashi dama ba karatu, sun girman ba karatu, sun samu diplom ba karatu na addini, sun je sun an ba su aiki, suna ga addini maƙiyansu ne, haka suke gani. Akwai su diyawa ƙauye sosai, wani ƙauyen jin sosai. Sallaha ba sa yi, ba sa yin sallah dama, da kyar suke sallah, in ma sun yi ta da kyar. Sallah ma izgilanci suke. Za mu zo akan babu na izgilanci ke. Na ji wani doktor a jami'a ta Zandar, wani yake faɗi mini anan, ya yi karatu a wajensu. Wai idan za su je sallah sai ya ce musu ku je ku yi gymnastic. Gymnastic ya sunanta ma sallah. Su wai ba su sallah, wai gymnastic ce sallah. Na ce mai zai gane cewa gymnastic idan aka binne shi cikin kabarinsa. To akwai irin waɗannan 'yan bariki a cikinmu wanda su addini bai sha musu kai ba. Sunan musulmi kawai idan ka gan su kaya tsammanin musulmi ne, amma a ɓoye kin ba musulmi ba ne, ba sallama ba sai. To irin waɗannan mutane su ne wanda suke wannan ɓannai. Annasu ma yasluhu lahum al-yawm illa hadhihi al-anzima. Mutane ba abun da ya dace da su sai wannan dokokin na wannan zamani. Ka yi zina kawai a yanka ma jika 50 shi kenan, ka biya jika 50 ka je ka huta. Ma yasluhu lahum shara, shari'a bata dace da su. Dokokin shari'a na kisa, ka kashe a kashe ka, bai dace da wannan zamanin. Da ya sata a yanke ma hannu bai dace da wannan zamani ba. Kai me ya dace da wannan zamanin? Wannan shine ya dace da wannan zamanin. Ka ya sata a yanke ma hannu, ka yi kisa a kashe ka, ka yi zina a ma bulala, wannan shi ya dace da wannan zamani. Shi yake gyara mutane wannan abu. Amma nasaru sun san cewa idan sun yi wannan abu, idan sun bar wannan dokan, mutane gaba ɗaya gyaruwa za su yi, kuma su tsane su, su kuma ba su san haka. Don shi suka kawo mana dokokin da kahin mu ke musu namu dokokin, sai muka manta da namu dokokin da cewa sun yi fa'ida. Wa misalat al'alam, mu je daidai da duniya, duniya ta waye ta ci gaba, ba kaman da ba ne. Haka suke cewa wa'annan mutane. Wa muhakimuna misl muhakim al'alam, ya kasance dokokin namu kaman dokoki na turawa. Haza ahsan min hukmillah, ya yi dacewa da hukuncin da dokokin Allah subhanahu ta'ala. To wannan duk sun kaface idan sun faɗi wannan. Sai shi haza ashaddu kufran min allazi yaqul, wannan yayi tsanani ma da wanda yake ce inna hukm Allah wa hukm ghairi mutasawiya. Yayi tsananin kafirci ga wanda yake cewa ai duk ɗaya ne, wanda ya daidaita su ma ya kafirci ko? To wanda ya ce dokoki na duniya sun yi na Allah subhanahu ta'ala, shi ma ya kafirci, amma ya yi wannan tsananin kafirci. Amma iza hakam bi ghairi ma anzala Allah lahwan fi nafsihi aw jahlan bima anzala Allah. Amma idan mai hukunci ya hukunci saboda sakacinsa ko jahilcinsa yake shi, wa huwa ya'taqid, amma ya kudirce cikin zuciyarsa anna hukm Allah huwa al-haq, hukunci doka ta Allah subhanahu wa ta'ala ita ce gaskiya. Yanda yanzu muke musulmi ne suke dokoki a kotu misali, musulmi ne hanyar ba a iya kafirtar da su, ba ka ce jijuwa ne kafiri ne, a'a sam sam, saboda ya aiki da doka ta tura, ba kafir musulmi ne. Shi a cikin zuciyar shi wannan abun bai burge shi. Akwai su diya, ban san waɗansu da ya ko a cikin su ba, Allah a'lam. Amma irin wannan mutum to ba a kafirtar da shi, wanda yana hukunci da waɗannan dokokin na duniya, amma ya san cewa dokokin Allah sun yi, bai iman da su, yin su kawai yake saboda ya samu abinci. Yace huwa alwajib, shine wajibi. Fa haza fa'ala kabira min kaba'ir dhunub, wannan kaba'ira ce kawai. Wa zalika kufrun duna kufr, wannan kafirci ne wanda bai kai kafirci ba. Dan shi Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun. Duk wanda ya yi hukunci da wace doka wadda Allah subhanahu wa ta'ala bai zo da ita ba, waɗannan su ne kafirai. Ibn Abbas ya fasara wannan aya sai ya ce kufr duna kufr, kafirci wanda bai isa ya tubar da shi daga musulunci ba, kafirci ne amma har yanzu sunan shi musulmi.
To irin su ne namu na duniya na yanzu, na duniyar musulmi, ba su kai ga kafirci ba. Allah a'lam. Nan za mu tsaya, lokacin sallah, sai sati mai zuwa sai mu ci gaba. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa atubu ilayk.